Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyon Freedom Kaduna muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka.
A taimake mu a dawo mana domin halin da muke ciki, ƙannena da waɗannan marayu da suke ƙarƙashina, gaskiyar magana muna cikin damuwa sosai.
Wani bawan Allah kenan ke kokawa akan wasu kadarorinsu da ya ce suna ji suna gani za a raba su da shi. Sashin daga taurarinmu da sauran rahotanni na nan tafi a cikin shirin na Inda Ranka na wannan rana. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka da masalan magana kan yi masa laƙabi da kasha kallo. Shirin da kan zo muku ɗauke da daɗaɗɗen labarai masu ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa. Abubakar Umar ke muku sallama cikin shirin na Inda Ranka. Shirin na Inda Ranka a yau zai fara ne da wani taro da ƙungiyar mata musulmi na Nisa'us Sunna suka gudanar don samarwa mata marayu sana'o'in hannu da za su riƙa dogaro da kansu. Wakilin Inda Ranka Ummu Kulsum Muhammad Nura ta leƙa wajen taron, ga kuma tsarabar da ta kawo mashirin na Inda Ranka.
Taron na koyar da mata marayu sana'o'in hannu da ƙungiyar Nisa'us Sunna ta ƙasa da ke nan Kaduna ta gabatar ya samu halartar manyan malamai mata daga ɓangarori daban-daban. A yayin buɗe taron, shugabar ƙungiyar ta Nisa'us Sunna, Malama Rabi'atu Baba Zaria, ta yi jawabi kamar haka.
Kowane lokacin hutu in Allah ya kai mu, muna da azuzuwa ne guda shida. Akwai wanda ake koyon girki, akwai wanda ake koyon sa na gyale, akwai zanin gado, akwai ɗinki, akwai kwalliya, akwai kayan kemikal wanda ake koyar da su Izal, su Dettol da dai sauransu. Alhamdulillahi, muna amfani, muna fatan dacewa da rahamar Ubangiji, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa khairun nas man yanfa'un nas. Mafi alkhairin mutane su ne waɗanda ke amfanar da mutane. Saboda haka muna kira ga gwamnati, 'yan siyasanmu da masu hannu da shuni da kowa, domin wannan aikin alkhairi kai ma da kake ganin cewa ba ka da shi ko talaka ne, wallahi za ka iya shigowa cikin alkhairin.
Shi ma ɗaya daga cikin manyan baƙin da suka halarci taron koya wa mata sana'o'in hannu, Alhaji Ahmad Aliyu Idris cika sauran Zazzau, ya nuna jin daɗinsa tare da godiya ga ƙungiyar ta Nisa'u Sunna.
Alhamdulillahi, babban abin da za mu ce a madadin al'umma gaba ɗaya, ba abin da za mu sai godiya ga su jami'an wannan gida ko wannan makaranta, wanda tun daga kan Amira da sauran waɗanda suke taimaka mata, Allah ya saka musu da alheri. Don abubuwan da muka zo muka gani abubuwa ne na jin daɗi, wanda inda Allah zai kaddara cewa 'yan siyasanmu su tunani su zo wannan gida su sa nasu jarin a gidan nan, al'umma za su samu sauƙi na rayuwa.
Wasu daga cikin malaman da ke koyar da sana'o'in sun tofa albarkacin bakinsu.
Sunana Rukayya Adamu Ladan, likitan sunna. Sannan kuma shugaban masu tafiyar da wannan ƙungiya ɓangaren sana'o'i. Duk wannan sana'o'in da ake to a ƙarƙashin ofis ɗina ne. Sannan nima akwai ɓangaren kemikal da nake koyarwa. Ɗaliban suna ganewa. Domin muna yin abin ne gwari-gwari. Za a yi shi filla-filla a karance, in sa su mu rubuta, su karanta, su karanta, sannan kuma mu zo mu practical. To alhamdulillah, gaskiya ɗaliban suna ganewa.
Sunana Ummu Kulsum Suleiman Musa, sakatariyar tsare-tsare a ɓangaren sana'o'i a wannan farfajiya mai albarka. Eh to, gaskiya tsarin da muke yi bai saba da tsarin da muka saba yi ba duk shekara, domin bisa ga tsari mukan ibi marayu, su marayu din ana musu abubuwan duk da za a yi, ana yi musu shi kyauta ne.
To Allah ya ba da lada ya kuma ƙara ƙarfin gwiwa don ci gaba da tallafawa marayu. An kuma gaida Ummu Kulsum Muhammad Nura. A yayin da wasu suka dage wajen kyautata makwancinsu don lahiransu ta kyawu, a nan kuma Wani bawan Allah ne mai suna Suleiman Abubakar Abbas da ke yankin Gidan Daji a Millennium City ya leƙo, inda yake neman mahukunta su yi wa Allah su yi wa ma'aiki su taimaka mishi da sauran 'yan uwansa akan wata gonan gado da ya ce an karɓa ba a biya su diyyarta ba.
Sunana Suleiman Abubakar Abbas. Muna da ƙorafi ne dangane da abin da ya shafi gonar mu ta gado na mahaifinmu da ya bar mana, Alhaji Abubakar Abbas Ciroman Kaɗi, a Gidan Daji nan Millennium City, hayin Ɗan Bushiya. Tana da faɗin hekta kusan 2, da kuma takardunmu na gado original wanda ya bar mana wanda abun nan.
Me ya faru da ita gona?
Gona an yanka ta, muna tun da har rasuwarsa muna nomanta har kusan 2015, shekara kusan 5 da rasuwarsa muna nomanta. Sai muka ga baƙi daga land, a lokacin bata zama KAJIS ba, suka zo suka nemi yayi na cewa za a yi aikin gonanmu. Suka ce ba su da magana, ni ne za a kira don ni ke da masaniya, kuma ni mahaifinmu ya danƙawa takardun gadon wannan gona akan abin da ya shafi tunda harka ta ce harkan ƙasa. To shine fa gobe jibi mu dai sai dai mu ma'aikata kawai sun zo sun yanka gonan nan.
An ba wani developer ne ko ya aka yi?
Ba developer ba ne, individual ne, ɗaiɗaiku aka ba su. An yanka wurin kuma mu ba a biya mu kuɗin diya na compensation ba. Abin da ya kawo ni kenan wannan gidan rediyo wannan.
Wa ya karɓa yanka? Hukumar
A cewa gwamnati ta karɓa. To mu kuma mun san gwamnatin za ta karɓi gona ko filin mutum ƙa'ida kamar da muke iya gani a wannan tsarin gwamnati ana biyan ka diya.
Kun yi ƙorafin haka?
Sosai kuwa, bayan wannan abin da shekara ɗaya ne ta faɗi tashi, tunda ina takardun gado hannuna, awa 2 babu fayil ɗin mahaifinmu. Ya an ɗauko abun a na'ura Google, babu a KAJIS, babu sunan mahaifinmu, babu fayil ɗin mahaifinmu. To abin da muke neman taimakon wannan gwamnati mai adalci ƙarƙashin jagorancin adalin gwamna Dr. Uba Sani, kamar yanda duk wanda ya san shi ya san shi da taimako. To wannan dukiya ne na marayu, ya taimake mu ba dan ƙarfin mu, ba mu da ƙarfi, ba mu da wani dabara. Marayun nan ba su da abin da za su ci, ba su da ilimi, ba su da lafiya, a siminti suke kwana. Ina so a zo a ga gidan da muke, kuma mu je in ga wuri, a nuna musu wuri. Muna neman a dawo mana da a tabbatar mana da wannan gona tamu, domin an je an yanka wurin. Muna neman taimakon mai girma gwamna.
Allah ya sa mahukunta sun ji, za a taimaka wajen ƙwato haƙƙin masu ƙaramin ƙarfi. Sai dai mun yi ƙoƙarin jin ta bakin mahukunta a ɓangaren filaye na jihar Kaduna, amma lamarin ya ci tura. Sai mai fatar Allah ya kawo mana sauƙin waɗannan koke-koke da jama'a daban-daban, musamman masu ƙaramin ƙarfi, ke yi a kan fulotai da gonakinsu. Yanzu kuma za mu leƙa yankin Sabon Garin Tudun Wada Kaduna, inda za mu ji koke da wani bawan Allah ke yi a kan titin nan na bypass da ake ci gaba da gudanar da aikinta, wanda jama'a da dama ke fuskantar matsaloli a kanta.
Sunana Yusufu Ashako, shugaban samarin yan kwakwa. Wannan wuri na bypass mun tabbatar da cewa ci gaba ne kuma ana aiki mai kyau. Wannan wurin tsakani da Allah dai ba zai zama abu mai kyau ba, sakamakon cewa ya yi gosulo tun ƙarfe 6 na safe na yamma har ƙarfe 6 na safe ana gosulo saboda Allah da Annabi. Akwai shekaran jiya kwana 2 aka yi ana gosulo a wurin. A'a, kawai mu ne muke zo na kara zuba mu san abin da muke ba. Saboda duk lokacin da aka ce ana aiki irin wannan hanya, ana duba maslahan mutane ne. Me zai zo musu da sauƙi a aikin sai a yi musu. Amma kun zo kun sa wannan jakin baban gida din da ake cewa kun sa shi, ba yanzu ba ne lokacin sa shi, kuka sa shi a yanzu. Kun je kun bar wani abin nan Newton guda biyu ko guda uku saboda Allah da Annabi. Wanda zai shiga yi sai ya je can ka gora ba express, wanda zai je ya shiga ƙauran mota sai ya je can damani. Ta ya za a yi wannan abin ya yiwu? Amma yanzu aikin nasu ma kwata kwata ba zai zama musu da kyau ba, sakamakon sun takura wa mutane. Komai zai iya faruwa da aikin. Ai duk rashin hakurin mutane a wannan lokacin tirsasa su akai, saboda inda a ce an bar shi a yanda yake lokacin yanda suke aikin su, to da a zauna lafiya. Saboda ko da an kallo akwai dan gosulo din, amma kaɗan ne. Amma yanzu gosulo din ya ninka ne, ya ƙara ninkawa.
To Allah ya kyauta, ya kawo sauƙi a cikin lamarin. Masu sauraro, kada dai a manta, ana sauraron shirin Inda Ranka ne da ke zuwa muku daga nan gidan Rediyon Freedom Kaduna, muryar jama'a, da ke yaɗa shirye-shiryenta a kan mita 92.9 a nan cikin garin Kaduna. Kafin shirin ya ɗora, bari mu ɗauki wannan saƙo.
يا حافظ القرآن، وفقت للإحسان، واطلب رضا الرحمن.
Ina iyaye masu hangen nesa da ke buƙatar samun wa 'ya'yayensu ingantaccen ilimi da zai amfane su duniya da lahira? Ga Azhariyan Sunrise School.
Azhariyan Sunrise School?
Kwarai kuwa, kaji makarantar da ta shahara a fannin koyar da ilimin boko da na Arabiya a matakin nazari, firamare da sakandare. Kana ga sashin boarding Ga masu haddan Alƙur'ani don fahimtar kimiyya da fasahan Alƙur'ani ta yadda ɗalibi zai haddace Alƙur'ani cikin shekara guda da ingantaccen tajawidi.
Turƙashi, Malam wake da wannan makarantar haka?
Ummu, ai makaranta ce ta manyan malamai, don kuwa shugaban makarantar ya samu cikakken horo ne a jami'an nan ta Al-Azhar, Sheikh Gwani Ibrahim Samin Al-Misri.
Ya batun muhalli a makarantar?
Muhalli sai wanda ya gani, don kuwa sashin bodin na Azhariyan ta tanadi kyakkyawan muhalli ga ɗalibai, ga nagartaccen abinci, bugu da ƙari makarantar ta samu amincewar hukumomin ilimi daga ma'aikatar lafiya, hukumar NBAIS da sahalewan hukumar WAEC da na NECO, ga jigajigan malamai mahaddata Alƙur'ani.
Alhamdulillahi, yanzu me ya rage mana?
Sai mu garzaya harabar makarantar da ke lamba BW40 Ruma Road, Sabon Garin Tudun Wada, Kaduna, ko a kira lambar waya 08129222333. Azhariyan Sunrise School, ba da ingantaccen ilimi da shi aka samu.
اعمل به تزدان ما خاب ذو الإيمان.
To barkanmu da dawowa, yanzu shirin zai ɗora inda za mu bi wakiliyarmu Naja'atu Abdullahi Baban Gona, wanda ta haɗa mana rahoto akan jan hankali da mahukunta a fannin muhalli suka yi a jihar Legas, inda suka ce jama'ar wata unguwa da ke cikin garin na Legas na kwankwaɗar ruwan bahaya ta hanyar rijiyoyinsu. Ga Naja'atu.
Gwamnatin jihar Lagos ta yi gargaɗin cewa akwai yiwuwar duk wanda yake haƙa rijiyar burtsatse a unguwar masu hannu da shuni ta Lekki da ke jihar, ruwan bahaya yake sha. Babban sakatare a ofishin da ke kula da magudanar ruwa da tsaftar ruwan sha a jihar, Mahmud Adegbite ne ya bayyana haka yayin wani taron masu ruwa da tsaki kan samar da ruwan sha a jihar a kwanakin baya. Mahmud ya kuma ce gurɓataccen ruwan sha a unguwar zai iya haifar da barazanar lafiya matuƙar ba a bi hanyoyin da suka dace wajen tsaftace shi ba. Ya ce game da batun kula da tsaftar muhalli kuwa, zan iya cewa duk wanda ya haƙa burtsatse a yankin unguwar Lekki watakila yana shan ruwan da zan iya kira da ruwan masai. Amma idan muka yi ƙoƙari wajen sarrafa dattin da yake fitowa daga yankin kamar yadda muke yunƙurin yi a yanzu haka, za mu daƙile duk wata cuta da za ta iya yaɗuwa sanadiyyar rashin tsafta, in ji shi. Sai dai ya ce akwai jan aiki a gaban jiha wajen magance matsalar ambaliyar ruwa, yana mai cewa ko a watan da ya gabata sai da aka samu ambaliyar a wasu sassan jihar saɓanin a watan Agustan da aka saba gani a shekarun baya. Maganar gaskiya a ɓangaren ambaliya, duk da muna namijin ƙoƙari wajen magance ta, amma har yanzu akwai jan aiki a gabanmu kafin mu iya magance matsalar baki ɗaya, in ji babban sakataren.
Tare da fatan za a sami ikon magancewa ta yadda jama'ar unguwar za su samu tsira da lafiyarsu. Daga wannan, shirin na Inda Ranka zai zarce ne zuwa sashen nan na Daga Taurarinmu tare da Sadiq Abdullahi Gabiya.
To mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da arzikin kasancewa da kai a wannan lokaci a wannan mako a cikin wannan shirin. To a wannan makon, mai sauraro, wani zabari na yoma. Kusan zan iya cewa wani tsohon mawaƙi da kusan ya gudu ya bar ladan shi tuntuni shi na zabaro maka. Na san za ka so ka ji ko wane ne wannan ga dukkan waɗanda suke bibiyan harkokin waƙoƙi a can baya, musamman tun daga 2011 ko baya haka ko kuma ɗan gabanta kaɗan. Na san kila idan suka ji mawaƙin za su iya tunawa su tuna. To amma dai aka ce wai waƙa bakin mai ita ta fi daɗi. A da farko ni da masu sauraro za mu so mu san waye muke tare da shi a wannan makon.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Ibrahim Ibrahim, wanda aka fi sani da Ibrahim Ɗan Zamani a baya.
To amma Malam Ibrahim Ɗan Zamani, kusan za ka kai shekara nawa yanzu da ajiye waƙa? Don ba za mu tambaye ka farawa ba, sai dai mu ce ajiyewa.
Eh, gaskiya asalin dai in ce na fita daga harkar. Ta fita a kaina za a kai kamar shekara 7 zuwa 8. Amma ko 'yan bayan lokaci lokaci haka in na zo gida, irin abokai haka za su ja mu a ɗan je a yi dai ɗaya biyu a wuce.
Hakan ke nufin har yanzu in ta kama kana iya yin waƙa kenan.
Eh, amma ta nishaɗi ba haka nan ra'ayi.
To amma me ya ja hankalinka ka bar waƙan ne?
Eh to, za a iya cewa akwai canji ma, sannan kuma komai na rayuwa ana yin shi ne saboda Riba da ci gaba, lokaci yana ta wucewa. Yawancin mawaƙan ban sani ba a yanzu dai, a wancan lokacin ba mu da kishin kanmu. Kowa kawai kanshi yake so. Kowa burin shi ya daƙile na gaba da shi. Na baya yana neman ya jawo na gaba da shi. Shi kuma na gaba yana neman ya tokaro na bayan shi ya dawo baya. So sai na ga abun ni bai tsari da tunanina ba.
To ai wannan kusan ba tun a jiya ba ma. Amma ya kake kallon jiya da kuma yau a harkar waƙa?
Eh to, jiya da yau akwai bambanci. Saboda a da kamar jiyan kenan, akwai wanda suke tunanin dole sai da su shine za ka iya zama. Saboda lokacin komai yana ɓangaren a ce CD kenan a lokacin. 'Yan kasuwan sun bi sun mamaye su. Kai kuma wanda ba ka san 'yan kasuwan ba, ana irin a ce irin upcoming ɗin nan, kai ba a san ka ba, ba ka da hanyar yawa masu tasowa.
Masu tasowa kenan.
Ko da ka yi waƙa ma ba wanda zai karɓa, balle har ya tallata ka a san ka. Su ɗin nan su ne za su iya karɓa su kai ma wannan ɗan kasuwan har ko a tallata ka a san ka, to ba za su yi ba. Saboda ba sa son a ce kai ma ka zama, to ba za su yi ba.
Sai dai kuma iya abin da muka yi imani da shi shine ko da wani bai taimaka maka ba, in Allah ya kai za ka ji, to za ka ji. Dole za mu tsaya a nan. Malam Ibrahim, ina ganin in Allah ya kai mu mako mai zuwa sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
Shin ko na fito a madadi shi mai nasuwa bai taraddadi.
To Allah ya kai mu, an gaida Sadiq Abdullahi Gabiya da wannan sashi na Daga Taurarinmu. Da kuma wannan sashi na Daga Taurarinmu ne shirin na Inda Ranka zai ja burki a yau. Sai gobe idan Allah ya kai mu za a ji mu ɗauke da wani sabon shirin. A madadin dukkanin abokan aiki da suka taimaka shirin na Inda Ranka ya zo muku, da shugaban sashen al'amuran yau da kullum Babangida Ali Abdullahi. Ni Abubakar Umar da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa Allah shi ba mu alkhairinsa.